'Yan bariki kashi na 48. Yana cikin wannan hali wayarsa ta yi ringing. Tun ɗazu yake kallon kiran Ni'ima ya kasa ɗagawa. Da ƙyar iya ɗaga hannu ya ɗauki wayar cikin danna damuwarsa ya ce, "Ni'ima, za mu yi waya gobe, ina da wani abu ne." Yana kaiwa nan ya kashe wayarsa tare da danna ta a flight mode. Ajiye ta yi a gefe. Wata shawara ce ta zo mai. To ya zubar da cikin mana. Tun ya san ta haihu a cikin gidan nan, suna abin da ta haifa nasa. Tunawa ya da kamar idan ya aikata kisa ne. Da sauri ya nemi tsari daga sharrin shaiɗan. Ɗauko laptop ɗinsa ya yi, amma sam ya kasa aikin. Allah dole ya ture ta. Kwanciya ya rufta ciki. Ɗaya wayarsa ce ta ringing. Ɗauka yana dubawa. Jin ɗan ƙaramin tsaki yayi ganin Yasir ke kira. Idan bai ci uban Yasir ba, ba zai ƙyale sai ya huta ba. Tun da ya je gida ya ga yanayin Mufi da take ciki, ba wasu kayan arziki ya ishe ta ba. Da magana ya ise sa. Saka shi abin da ya niyya. Bai sai saka shi kuma abin da ya bai niyya ba. Ƙiri-ƙiri yana ji yana gani ya biya sadakinta. Gashi ko sadakin bai mora ba, wani ya riga da ya mora. Allah ya mai wani irin kishi. Bai yarda da ya amfani da abin da wani ya yi da shi, ko kafin ya yi wani ya yi shi ya zo ya yi. Amma sai yau gashi kafin ya yi an riga da an yi. A yanzu tsanar da yake ji da Mufida ta fi ta kwanakin baya. Banda halin zuciya, kwanaki har saka mai take ya raya suna da Mufida. Da a ce ya biye mata, da ya aikata kuskure mafi girma. Ganin tunanin zai mai yawa ya tashi toilet ya shiga, ya ɗauro alwala ya shimfiɗa prayer mat. Ta kabbara ya yi. Sosai ya daɗe yana kai wa Allah kukansa a sujjadarsa ta ƙarshe. Bayan ya idar zama ya soma karanta Kur'ani. Wata nutsuwa ce ta shige mai lokaci ɗaya har ya fara ƙoƙarin mantawa da komai. Sai da ya nisa sannan ya ije sakamakon baccin da ya fara kawo mai ziyara. Hakan nan ya hau kan gado ya kwanta tare da yin addu'an bacci. Bacci mai nauyi ne ya awon gaba da shi. Bacci ya yi cikin ni'ima da kwanciyar hankali har ya soma kara sallar asuba. Sai kuma Allah ya tada shi. Tashi ya da sauri ya ɗaura alwala ya fito. A nan bedroom nasa ya tadda sallah. Bayan ya idar ya yi azkar sannan ya kunna wayoyinsa. Messages ɗin Ni'ima ya ci fara cin karo da shi inda ta ce, "Assalamu alaikum. Barka da safiya. Duk da ban kai matsayin da zaka iya katse abin da kake ba, ka saurari buƙatata a matsayina ta matarka. Ni matsayinka yana nan a cikin zuciyata, bai canza ba. Haka hakika kullum na buɗe ido na ga ina ƙarƙashin igiyar aurenka, sai na ji farin ciki ya mamaye zuciyata. Ba na tsammanin ganin reply ɗinka. Karantawar ma da kai na gode." Maimakon ya yi mata magana sai kawai ya saka mata emoji mai alamar murmushi. Bayan ya yi sending ya fita. Shiga ɗayan ya yi ya ƙura rubutun ido. Kamar haka aka ce, "Wato kai kunnen ƙashi ne da kai ko? Yau kwana nawa na baka umarni ka sakar min budurwata ka ƙi. Da na haƙura na bar maka ita, amma yau da ta kira ni ta sanar da ni tana ɗauke da cikina, sai na ji na kasa haƙuri. Sai ni maka magana ka sakar min budurwata tun kafin samu wanzar da muka yi alƙawarin aure da ni da ita." Tsaki ya ja ya goge message ɗin domin ko ya bar shi ba amfani da zai mai. Lambar ta a kulle take. Wutar da jiya take ruruwa a cikin zuciyarsa ita ta ƙarasa tasowa. Kansa rasa ina zai saka kansa yi. Da a ce zai sami mai masa wannan text ɗin da ya ci ubansa. Ajewar ya yi jin an yi knocking da ƙofarsa. Da sauri ya tashi yana buɗewa. Kamfanin da ya oda abinci ne suka kawo masa. Amsa ya rufe ƙofar ya ajiye. Ajiye ta yi akan center table, shiga ta da ya cire kayansa. Wanka ya fito saka kayan zaman gida mara nauyi. Fitowa falo ya buɗe leda aka kawo mai abinci ya yi. Fara fito abincin da ya yi. Bai tsaya ya ɗauki plate ba ya fara ci. Kaɗan ya ci ya tattara ya kai kicin. Sannan ya shiga ɗaukar wayarsa. Ɗaukar wayarsa ya yi ya lalubo lambar hajiyarsa domin yanzu ya san ta gama dukkan wasu buƙatunta. Bugu ɗaya ta ɗauka cikin girmamawa tamkar yana gaban ta ya ce, "Barka da safiya Hajiya, ya Alhaji da Junaid, kun tashi lafiya?" Cikin jin daɗi ta ce, "Barka dai, muna lafiya ƙalau. Kun kuwa magana da likitan Intisar, maganin ta ya kusan ƙarewa?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Tunanin da nake ko za mu canja mata likita tunda kin ga ba wani ci gaba da aka samu." A'a Ashraf, kar kai haka. Ga wanda ya san matsalar ta tun farko ya kuma san maganin da ya bata. Shi sauƙi a hankali ke zuwa. Insha Allah wata rana sai labari. Za ka kuma ya wuce. Kar ka zama mai gaggawa a rayuwa. Komai ka dinga bin sa a hankali sai ya zo maka da sauƙi. Dukkan wasu labari suna buƙatar nutsuwa. Sai ka ga gaci idan kana son ka ci gaba da zama mai adalci a tsakanin matanka. Yanzu Ash, abin da kai kayi daidai kenan. Ka hana yarinyar nan zuwa ko nan da can dan kaga ba ta da wani gata ko galihu. Ka tausaya mata, ka ji tsoron Allah.
Idan ka cutar da ita, Ubangiji ba zai barka ba. Kar ka ba wanda yake ganin ka. Sarkin sarakuna yana sama yana kallon ka. Ka bar ta cikin tsumma, amma ka narka wa uwarka dukiya a auren nan. Ita ba mutum ba ce? Ina cewa tun ina cewa kai mata lefe har na gaji na zuba maka ido. Kayan Nusaiba da na bata ka ƙwace. Anya kuwa Ash, kana so ka gama da Allah? Salin alin, kar ka manta kana da 'ya'ya, kana da 'yan uwa. Aka yi musu haka za ka ji daɗi? Ita rayuwar nan fa sai ana sa da ana duban bakin gatari. Abin da ka san idan an maka da cutarwa bai kamata a yi kai wani ba. Wani mahaifin yarinyar nan wallahi idan ya bushi iska sai ya bugo mun mun gaisa. Ina matuƙar jin nauyinsa. Na kasa riƙe amanar da ya bani. A gani na Ash, da hankalinka ka kai lokacin da kai ne zaka kai wasu faɗa, amma kai kake aikata shi. Me ya saka na baka amanarta? Makarantar ma ta daina zuwa. Wallahi idan na ɗauke Mufida komai za ka yi ba zan dawo da ita ba. Idan kuwa ka ga ta dawo gurinka ba yadda zan yi, haka Ubangiji ya tsara. Idan kayan faɗar kishiyar nan ma da ake ba kai mata ba, ba dole Ni'ima ta raina ta ba. To wallahi tun wuri ka dawo kan hanya kafin duniya ta dawo da kai. A haka kake cewa za ka yi mulki, alhalin mulkin gidanka ya gagare ka riƙewa, balle da kake nema a baka na ɗumbin al'umma. To idan ma baka cikin natsuwarka, ina maka magana da babbar murya, ka dawo kan hanya. To sai jikinsa ya yi sanyi ce, insha Allahu zan gyara. Na gode da ka tunatar da ni abin da na manta da shi. Ashraf, ba godiya nake so ba. So nake ka gyara Mufida, ita ma ta ji daɗi ta san cewa ta yi aure. Dafa kansa yayi, wannan Mufida anya kuwa mahaifinta ba asiri yayi wa Hajiya ba? Abu kaɗan Mufida? Sanin kowa ne 'yan daba ba mutanen arziki ba ne. Dama damuwarsa ya ce, to insha Allah zan gyara. Ban ji Hajiya ba ni mu gaisa da Alhaji. Ya fita motsa jiki. Kwana biyu ya daina, to jiya da daddare likitan sai ya zo ya duba sa. Ya ce ya ci gaba da motsa jikinsa, ya kuma rage cin naman kaji gidan gona, ya ci na Hausawa su ma kada damuwa ta yi masa yawa. Ajiyar zuciya Ashraf yake ce, idan ya zo ki ce masa na bugu, Allah ya ƙara muku lafiya, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Amin ya Allah, insha Allahu zai je, to sai an jima. Kashe wayar sai tare da zare wayarsa daga kunnensa. Ajiye ta ta da sauri ya ɗauka kafin ya manta maganar kayanta. Bara ya mata oda. Har ya shiga application ɗin online shopping, sai kuma maganar cikin da ke jikinta ya faɗo mai. Tsaki ya ja ya ajiye wayar tare da kashe datarsa. Allah ya sani ba wai ƙin maganar mahaifiyarsa ya yi ba. Shi mutum ne mai ƙyanƙyanin mazinaci. Saboda gudun faɗawa halaka da ya fahimci shi ko wane ne ya aure da wuri. Kafin ya yi aure kusan kullum yana cikin azumi. A gaskiya banda yana gudun ɓacin ran mahaifiyarsa, da a jiya zai kore ta gidansu ta tare. Sannan ya datse igiyoyin aurensa. Wanda ya mata ciki ya zo ya siya mata kayan. Kasuwancin ma da take mara lasisi ne. Daga ita har 'yan uwan nata bin maza suke. Amma ba canji. Kullum suna ƙarewa kuɗin guzuri. Ga gidansu sauran kaɗan ya rufta. Kwanakin 'yan gumama da suka zo mai sun zata tafiyar siyasarsu suna tafiya da mata irin su. Kallo ɗaya wata tsohuwa ya gane kakarta ce, su kuma irin tasu jarabawa kenan. Ba wani mai kyawun hali a cikinsu. Kwanciya ya yi tare da kashe fitilan ɗakin kansa. Kansa ya fara ciwo. Ƙwara ya rintsa ko zai samu sauƙi a zuciyarsa. Wannan kenan. Hawaye ta share da bakin zaninta. Allah sarki Mufida. Da a ce tana nan ba za ta bar ta kai har wannan lokacin ba, ba tare da ta takura wa mahaifinta ba ya dawo da ita. Amma su kuwa waɗannan 'ya'yan marar hankali ko a jikinsu tsafar rayuwarsu suke. A hankali ta furta, Allah ya bayyana ki. Ya Ubangiji ka taimake ta duk inda take. Allah ka dawo mata da hankalinta cikin jikinta ta dawo gida. Domin idan ba riƙe Mufida aka yi ba ko kuma ba ta cikin nutsuwarta, ba za ta shafe wannan lokacin ba tare da ta neme su ba. Mufida da take tsantsanin kusurci ko fita za ta yi ta dinga don Allah Mufi ki dawo da wuri, idan ba ki gidan nan ba na jin daɗi. Hawaye ta ƙara sharewa ta a baki inna ta ce, kin je gidan rediyo ne kin yi sanarwa? Sai ce majina ta ce, wallahi inna na yi. Tun ina ɗaukar abin wasa gashi nan ya zama gaskiya. Allah ka bayyana min ƴata. Ni wallahi ko gawarta na gani ya fiye min kwanciyar hankali. Ba zan ƙara zama cikin zulumi ba saboda na san wanda ya bani ya amshe ta. Amma yanzu ki duba kullum ina cikin tunani. Ala-ala da take gaban Anini ya buɗe tare da cafewa baki. Alalen da take gaban Anini ya buɗe tare da cafewa a baki ce, a haye ras cas ana yi muna jin daɗi. Duk wanda ya tuba don wuya Bai ji daɗin bana ba. Wato inna, duk lokacin da kika an kira sunan Allah, to wuya ce a lokacin daɗi ba kowa ke kiransa ba. Bai kamata tun yanzu ki karaya ba. Kamata ya a cikin da cin uwar sabada, uwar 'yan iska da shaiɗanu. Banza ta yi mai domin ta yi alƙawari ta daina shiga sabgar su tunda uwarsu ba ganin laifinsa take ba. Ƙara jefa ta yi a baki ce, inna. Bata ko kalli inda yake ba ta ce, na'am auta, me ya faru? Sakowa ya daga kan kujera a tsugunin da yake ce, ni ko na ce zaurawa ko sun fara zuwa, ban ji ana cewa ana sallama da wance ba. Billahi da zai gwara ku yi sauri ku kawar da ita. Kun san dai azumi ya kusa, da azumi kuwa dangin shaiɗanu masu matsawa musulmai tara kayan abinci suke. Ba zai yiwu ba mahaifinmu ya siyar a kuma dawo ana ci ana alaroƙi. Ya kamata ku yanka mata bisa, idan komawa gidan mijinta za ta yi shi kenan. Ina ta zuba ido in ga yadda abin zai kaya, amma na lura ba ku san zuru ba ke da malam. Takaici ne ya tokare zuciyar Mamsi. Dole ta tafi gida. Yanzu wannan tsinannen yaron ne yake faɗa mata magana haka, wato ba ruwan sama da ɓatan ƴarsa ta shinkafa yake. Hamziya ce ta kwaɗa uwar sallama. Hamdallah ya ce, yau Hamziya, zan ki faɗa musu gaskiya kafin jama'ar gari su fara tsine musu. Gandai gandai da ita, a ce 'ya'yanta mutan arziki ne, ai da tuni ta aure da su, tana da jikoki. Daga wacce take zuwa sabon gari sai wacce ta bar gida ta gudu ɗungurungun, ba ita ba labarinta, ta ɓatan dabo gwaɗe gwaɗe ita ta dawo gida yawon zawarci. Maimakon a ce ku za ta yi faɗa, ita ta mallaki hankalin kanta. Ni wallahi a duk lokacin da na fita daga ana neman da baki, na san ba zai wuce maganar ta ake ba a majalisa. Zama Hamziya ta tana cire mayafinta ta ce, mm mm mm, ko kuma 'yan kajin mutanen da kake ɗauka ba, saboda da su ake nuna ka da baki. Kai ni ba ruwana da shiga sabgar da ba a saka ni. Duk wacce za ta iya allonta ta wanke ta sha. Yau na samu Nabila a waya. Da sauri Anini ya ce, don girman Allah, yaushe ta ce miki za ta bar Lagos ɗin? Tab, masu iya magana sun ce gaba da gabanta. Tuwo tuwo fa take yi a Lagos. Kana ganin za ta bar cinikinta ne ta dawo nan ta ci me? Kai ka san faɗa kake yi. Taɓa baki Ani ya ce, ke kuma da yake ƙwaƙwalwarki ta dusa ce har kin yadda tuwo tuwo take, wallahi sharri sharri ne. Na gidan su Jinjiri ya ce mun uwar 'yan marke ce. Karuwai take tarawa, ta ma buɗe gida. Wannan ya shiga wannan ya fita. Ba a kwana sai dai wuni saboda gidan cika yake. Haka Sharani ya ce mun. Da sauri Inna ta ce, amma ko in haka ne, wallahi Nabila cinnaka ce. Baka san na gida ba shine ko mahaifinta ba ta ɗauki waya ta kira shi ba take ganin asara. In dai ta ce ni ba ni na haife ta ba, yarinyar nan lokacin da ta cikin shege ni na san yadda na aka zubar da shi domin kar ta tozarta shi. Ta ma manta da rayuwar mu. Ka duba ka yi irin Lagos, a ce mutum yana da gida da ake yin marke, ba ƙaramin kuɗi zai tara ba. Amma dai Nabila wallahi an yi shegiya. Kwanaki ai Lube ta zo za ta ɗaga min hankali, wai na sayar mata da ya saboda ita tambaɗaɗɗiya ce, har 'yan sanda ta ɗebo min ta sako gajeren wando wai za mu dambace. Na ce mata ai ko lokacin da muke kishi da ke ban yarda na haɗa kashi da ke ba, balle yanzu na yi miki nisa wallahi. Ko sakin da malam ya miki ya kamata a ce tun lokacin ki fahimci wace ce Binta Tsigai. Dariya suka ga baki ɗayansu banda Mamsi, domin labarin su sai addu'a in an jima kanta za su dawo. Shi saka ta fita daga tsabgar rayuwarsu. Inda ina dalili kullum sai an ci maka mutunci. Haɗe da inne ta ce, wallahi wannan zancen ba abin dariya ba ne. Ni yaushe zan yarda na haɗa tsafga da ita? Ƙarfa wannan gari ce na mayu, abin da an ce har siyan maita suke ni za ka kurum na je ta kwantso ƙullin tsiyarta ina gwada jiki da ita, sai dai na farka na ji na tsakanin tukwane ta tsotse min jini na. Ki ce in na tsoron ƴar iya kike, cewar Anini. Anini, ba dole ne tsoron maita ba. Ka fahimta ba wai ita take tsoro ba, maita nake tsoro. Dan dai kuna yara ne, lokacin da take cikin gidan nan bana haifan yaro ba lafiya. Tana zuwa ta ce ga kuwa yaron ɓulɓul kamar bai san ana yunwa ba. To alkur'an tana matsawa yaro ya dinga cuta, washe gari ya mutu. Na kai ƙara a ce mai na mata ƙazafi tunda babu shaida, sai da aka yi min bulala. Ai Nabila ta tsotsa a nono, baƙin hali garin gidansu ne. Inna ta faɗa tana goge idonta, ita aƙalla dole zancen ya yi mata zafi. Tashi Anini ya ciro matacciyar wayar sai ce, kin ga loda min 11nta, idan na fita zan kira ta. Gwara ko ba za ta dawo ba ta dinga yi min aiki.
Ƙarfin mahaifinmu ya ƙare. Ga shi ni 'yar sana'ar da nake yi kwana biyu ba samu ake ba. Balle na tallafa mai, ga wani nauyi da ya ƙara hawa kansa na bazawara. Idan ko ba za ka faɗa mata gaskiya ba, sai ni na faɗa mata. Salati Hamziya ta saki ta ce, wace sana'a kake da ta wuce sata da shaye-shaye? Gaskiya Anini baka da kunya. Mu kake burga? Burgar banza? Daga haka aka cikin sai ya zaro wuƙa ya ce, yasu idan baki daina shiga tsakar da ba ruwanki ba, wata ran sai na aika ki Ingila mai tukwane. Inna, inna, ki ja mata kunne, kar na zo ne a dinga ban kyauta ba. Idan baka fasa ba, baka ƙaunar uwarka. Hamziya ta faɗa tana tashi tsaye. Da sauri inna ta tashi ta ce, wallahi Aminu zan ci mutuncinka. Zuka fita. Fita yayi yana ci da baki. Zama Hamziya ta haka ma inna tashi motsi ta shiga uwar ɗaka ta kwanta. Wannan kenan. Uwar 'yan buta cikin gari. To fa, wannan uban gasko da ice Jalila mai zaki da shi, cewar Naja da take ƙoƙarin fitowa daga bayi. Ba tare da ta kalle ta ba tace, sana'a. Zayar ido Naja ta ce, amma dai wasa kike, sai ka ce wata take da ciwon hauka zaki ce zaki fara sana'a. Ɗagowa ta ce, ko mai zaki ce sai dai ki faɗi. Sana'a zan fara, zan dinga yin awara da dankali da doya da ƙwai da wainar fulawa. Na gaji, na daina wannan rayuwar. Su kansu wayanda suke ba mu kuɗin, idan son mu suke su aure mu mana. Yau zan tafi Ɗorayi na ɗauko wayata da ATM ɗina da sauran kayana. Sana'a zan fara. Allah ya ba mu sa'a. Na faɗa wa baba ya saka min albarka. Kuma ina yi muku fatan shirya. Shar uban can. Anya ko ba asiri aka yi miki ba? Dalilin din an ga manyan mutane na zuwa gurin ki? A fusace ta ɗauko ta ce, kar ki ƙara cewa asiri aka yi min. Sai dai idan ki aka yi wa asiri ba ni ba. Maimakon ki ji daɗi na ɗauko hanyar shirya, shine kike faɗa min magana saurayinki? Wallahi tun wuri ki nutsu, ku koma ga Allah. Da a ce na mutu, ban san me zan ce wa Allah ba. Laifi kan laifi, sai dai na gamu da wasu mutane suka tallafa mu rayuwata. Don haka tun wuri ku nutsu, kafin duniya ta kora muku irin ta kalar darasin. Kun mai da kanku dabbobi ƙiri-ƙiri, ga gaskiya amma kun kasa bi. Me zan yi da ƴar uwata mace? Amma ku da yake ba hankalin ne da ku ba, mace ita ce abokiyar jin daɗin ku. To da irin wannan rayuwa. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafin Uwar 'Yan Bariki kashi na farko. Sai mun haɗu da ku a littafinmu na kashi biyu.